Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na'am. Lallai kamar yadda dai muka ɗauki alƙawari, ko da ba mu samu zama ba, insha Allahu za mu fitar da shi wannan waƙala ɗin na gaban kuri, domin waƙala ɗin nan ana bayar da shi a guda shida. Bana mantawa shi kansa shugaban namu a littafin shi guda shida ya bayar, to amma Allah cikin ikonsa mun ƙara samo ɗan uwansa, za mu maida shi su zama guda bakwai. Ba ko don mun fi kowa iya karatu, shi Ƙur'ani haka yake. Lokacin da aka saukar da shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an gama saukar da shi ta amma ƙoƙari da malamai suke, wani ya wani ya zo ɗora kai ne. Na farko dai akwai waƙalar kabu fiha bismillahi mujriha wa mursiha. Akwai waƙalar ladhi ishtarahu min Misra limar'atihi akrimi masawa. Akwai waƙalar Allahu la tattakizu ilahaini sinai. Akwai waƙalar lazina la yarjuna liqa'ana. Akwai waƙalar lazina kafaru lillazina amanu tabi'u sabilana wa nahmil qadayakum. Akwai waƙalar lazina kafaru lan numina bi hadzal qur'ani wala billazi bayna yadayhi. Ita ma walau tare din sai a kula, ta yi wani gigari na loga ba na harji ba. Walau tare fi mau ake cewa, walau tare iz zalimuna fi gamaratil mauti, walau tare iz zalimu mawqufuna inda rabbihim. To dama a nan dai duk harjin waƙala yake ƙarewa. Da wanne muka ƙara? Sai muka ƙara waƙala Nuhun rabbi. Dan satu ita ma ai waƙala ta ce ai, kuma a gaban kurin ta tayi su bolan fija jakuri. Na insha Allah yanzu muna shirye-shirye za mu je Abuja, kuma muna ɗauke da loga wadda muka ce za mu sake ta a matsayinta na gumban harji amma.